To Malam Sani, Allahu akbar.
Barka da shan ruwa, ya ce shi ne ya yi mafarki.
Masha Allah, na'am.
An gaya mai zai mutu ƙarfe 12 na rana. 12 saura sai aka tada shi ya yi sahur. Yana neman bayani.
Na'am. Ya kwanta baccin rana, aka nuna mai 12:30 na rana zai mutu. Kawai shi kenan sai aka tayar da shi ya yi sahur. Kaga abinda wannan mafarki yake nuna masa, aure zai yi bayan sallah. Shi amin, amin. Shi irin wannan mafarkin yakan zo cewa za a bashi mata ne, ko kuma in yana cikin yanayi na neman sana'a Allah zai bashi jari, ko kuma wata kyauta ce muhimmiya da za a zo mai da shi cikin wannan lokaci da ake. Don haka wannan sahur da ya yi sai ya dage da addu'a, ba mutuwan ba ne, mutuwan tana nan tafi tukun. Muna roƙo Allah maɗauki sarki ya samu dace. To masha Allah, to ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin. Qad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Mun ba Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Haruna al-furqan, shine littafin at-taura. Ana kira alqur'ani ma da al-furqan. Kalmar al-furqan ana nufin al-fariqatu bainal haqqi wal batil wal halali wal haram. Kaga waɗancan littattafai suna yi, wannan ma shi ma yana yi, tunda shi alqur'ani musaddiqan ne lima ma'aku. Yadda aka gaya ma Yahudawa, shi qur'ani gaskata abin da yake gaban ku yake, ba wai ƙaryata littafin da ya zo gaban ku yake ba. Su ma ma'abuta a taura sun san haka, amma kuma saboda ido in ya makance to ganin ido ba zai fa'ida, zuciya in ta makance to ganin ido ba zai fa'ida ba. Su ma'abuta a taura sai zama sun ɗauko ta gaba sun sawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Me yasa suka sawa Annabi wannan gaban? Dan shi ba Yahude ba ne, dan uwansu. Sai Allah yake ce mana, to ai shi Annabi Musa da kuka riƙe da Annabi Isa su ma ba Yahudawan ba ne. Ma kana Ibrahima yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allahu akbar. Allah ta'ala yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim shugaba ne na musulmi. Allah ya ce kuma shi ba mushriki ba ne. Ma'ana shi bai wani addini wanda ba musulunci ba. Dukkan annabawan Allah gaba ɗaya addini guda suke, shine musulunci. Amma me yasa ma'abuta at-taura kuka ɗauko ƙeyan duniya kuka ɗora wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar, su ne suka iya yin imani suka miƙa wuya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu Laisi Samarkandi rahmatullahi alaihi ya kawo mana wata kissa a cikin littafinsa Tambihul Ghafili, a shafin ƙarshe sai faɗa mana wata kissa. A shafinsa na ƙarshe yake cewa wani Bayahude ya ɗauko littafin Attaura yana karantawa. A cikin Attaura akwai sunayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bila adadin, akwai sunayen sahabban Annabi. A kullum in muna tafsiri malam yana ce mana sunayen sahabban Annabi yadda ya zo cikin Attaura da Injila bai zo cikin Alkur'ani haka ba. Kamar da Allah ke cewa zalika masaluhum fi Taurat wa masaluhum fil Injil. Kaga duk siffofin duk sun zo cikin waɗannan littattafan. To wannan ba Yahudin yana karatu littafin Attaura sai ya ga na'atu Muhammadin. Da ya ga na'atu Muhammadin cikin wannan littafin sai ya kama wajen ya kece, sai da ya ga sunayen Annabi waje huɗu sai ya ɗebe shi ya ciccire, saboda su an munana musu Annabin. Da ya cire su sai ya ƙone wurin. Da ya sake ɗauko Attaurawa shigari ya karanta sai ya ga wuri takwas. Inda fa ya karanta jiyan kuma ya sake ganin wuri takwas, wurin sun ƙara maimaituwa. Ya sake sa Reza ya ciccire su, ya je ya ƙone wurin. Washe gari ya sake ɗauka, sai ya ga suna sun koma wuri 12. To anan sai ya ƙi cirewa, sai ya tsaya ya yi tunani, ya tsawaita tunani. Shi bai Yahuda ya ce, kaga in na ci gaba da cire sunayen Annabi cikin Attaura, ya ce to za a wayi gari fa Attauran duk ta koma sunayensa ne. Ya ce don haka ba zan tsaya daga bakin nan. Ba Yahuda sai ya haƙura. Da ba Yahuda ya haƙura, sai ya tashi ya je wajen na gaba da shi wajen sani. Dama Allah ya gaya mana, fas'alu ahlaz zikir in kuntum la ta'lam. Kawai sai ya je wajen ahlaz zikir daga cikin ma'abutan ilimi nasu, ya je ke tambayar su, kunji kunji, na karanta Attaura na ga Annabi Muhammadu. To Allah, ina son ku gaya mu wai waye ne ka Annabi Muhammadu ne? A madadin su yi mai bayani na gaskiya, sai suka yi ta muna na manzon Allah, suka yi ta ɓata shi, suka yi ta kushe shi. Ya ce suna kammalawa, sai na ji son Annabi ya ƙaru a rayuwata, kuma sai na ga zama fa bai gano ni ba. Yanzu kam dole ne in nemi inda yake don in samu haɗuwa da shi. Wannan bai hude kawai sai haura ƙuminsa, sai ya kamo hanya, ya yi ta yankan sahara, ya kwanya tashi, ya kwanya tashi, ya kwanya tashi, har ya shigo Madina. Yana zuwa wajen garin Madina, farkon mutumin da ya haɗu da shi a wajen garin Madina, sai haɗu da Salmanul Farisi. Yana ganin Salmanul Farisi, da ya kalle shi sai ya ce da shi, a anta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ma Salmanul Farisi, ko kai ne Annabi Muhammadu? Sai ya ce masa, la, ba ni bane. Ya ce Salmanul Farisi ya ce lokacin mun yi jana'izan Annabi kwanansa 3 a kabari. Ya ce in na ce masa Annabi na Madina, ya je bai same shi ba, ya ce na mai ƙarya. Ya ce kuma na fahimci wannan mutum baƙo ne, in na ce mai Annabi ya rasu to zai juya, ba zai isa Madina ba. Ya ce na yi shirin in yi tafiya, sai na ga to tafiya bai gano ne, barin koma. Sai na ce masa, wajen Annabin ka zo? Ya ce i, wajensa na zo. Ya ce to mu je in kai ka. Salmanul Farisi ya dawo, ba inda ya tsaya da shi sai masallacin Ma'aiki. Yana zuwa ya isko sahabbai suna zazzaune cikin masallaci ana makokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahuda yana shigowa sai ya sallama a masallaci, sai ya ce, aina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ɗaga muryarsa ya faɗi wannan kalma. Kawai sai ji masallaci an sake ciri da sabon kuka. Sahabbai aka motsa musu wani ciwo da yake so ya kwanta. Suka kalli wannan Bayahuda suka ce, la'allaka garibun, ala tadari anna Muhammadun qad mata منذ salasata ayyam? Kai amma kai bako ne ko? Yace ni bako ne. Baka san Annabi yau kwanansa 3 yana kabari ba? Yace wallahi ban sani ba. Shi ma sai ya fashe da kuka. Sai ya ce ina ma da uwata bata haife ni ba, ina ma da ban karanta Attaura na ga siffofin shi ba, ina ma da ban zo garin Madina ba, in ji wannan bai hudun. Sai ya ce aina Aliyu bin Abi Ɗalibin? To ina Aliyu dan Abi Ɗalibin? Sai Sayyidina Ali ya miƙe ya ce kai ma na ga sunanka cikin Attaura. Ya ce ya Aliyu, sibli Muhammadan, da Allah siffanta mun Annabi Muhammadu. Waye Annabi Muhammadu? Sayyidina Ali sai ya fara siffantawa yadda mai Ashafa ya kawo. Ya ce Annabi mai kaza ne, mai kaza ne. Bai hude na i haka ne, i haka ne, haka ne. A Sayyidina Ali bayan ya kammala siffanta masa Annabi, sai ce masa Sayyidina Ali, wannan siffa da ka faɗi haka na karanta, don haka ina son ku taimake ni da rigan da Annabi yake sawa in sunsuna in ji kamshinsa. Sayyidina Ali ya ce ina Bilal? Bilal ya miƙe ce tafi ka ɗauko rigan Annabi. Bilal ya shiga ya ɗauko rigan Annabi. Kafin ya shigo masallaci, ba Yahuda ya ce wallahi na ji kamshin Annabi Muhammadu. Sai ya yi daidai da faɗin masu faɗi, walamma fasalatil iru.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Barakallahu fi. Wato yadda abin ya faru kan Annabi Yaquba alaihi salam, sai ya faru akan wannan ba Yahudi. Ana ɗauko riga sai ya ce wallahi na ji kamshin Annabi Muhammadu. Kamar lokacin da Annabi Yaquba da za a kawo masa rigan ɗansa Annabi Yusuf, walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Yace wallahi na ji kamshin Yusufa.
Rigansa ne fa ya ce, amma wallahi na ji kamshin Yusufa, laula an tufannidu. To wannan ba Yahude da ya ji kamshin riga, da aka kawo mai riga Annabi, sai ya rungume rigan, sai ya sumbunci rigan, sai ya fashe da kuka. Sai umarci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu, ina son a taimaka a kai ni kabarinsa in yi ziyara. Sai dina Ali ya ce bismillah. Aka ika cikin gida suka jayi, sai dina Ali ya jagorance shi, ya kai shi har bakin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Yahude ya yi ziyaran kabarin manzon Allah. Bayan ya yi ziyara ya ce, ya Allah, ka zama shaida, idan so na da annabinka ka yadda da shi, kuma ka yadda da imanin da na yi da wannan annabin, Allah in ka yadda da imanin da na yi da shi, to Allah kar ka bari in tashi a nan, ka karɓi rayuwata. In ko baka yadda da imani na ba, to Allah ka bari in koma gida. Mutumin nan ya gama ziyara ya ɗaga shi kenan, fa harra mayitan, sai ya faɗi a wajen ya mutu. Sayyidina Ali ya ɗauke shi ya mai wanka, aka sa mai likafani, aka mai sallar jana'iza, kabarinsa yana baki a Allah ka haɗa mu da shi aljanna. To kaga a nan suna son su ɓoye siffofin manzon Allah, kuma sai Allah ya ce ya arifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammadu kamar yadda suka san 'ya'yansu na cikinsu. Ƙarƙashin wannan Abdullahi bin Salam ya ce wallahi mun fi saninsa fiye da 'ya'yanmu na cikinmu. Ka kenan sun san shi. Ya za mu yi mu gano sun san shi? Sai mu kalli kissan Malam Bahira. Malam Bahira wani malami ne da yake da gida a hanyar Sham, ƙasar Sham, in an baro Makka kenan. Gidansa yana bakin hanya kuma yana da bene, hawan ginin ƙasa ne. Yana can saman benen nan da gilas ɗinsa yana nazarin littafin Attaura da Injila. Sai ga ayari daga Makka, 'yan kasuwa za su tafi fatauci ƙasar Sham. A cikin ayarin, shugaban ayarin shine Abu Ɗalib, kuma cikin ayarin akwai Annabi Muhammadu sallallahu, akwai Sayyidina Abubakar a ciki. Ana wannan tafiya sai suna zuwa daidai wajen gidan Malam Bahira, sai suka yadda ayarinsu a gaba kaɗan, kowa sai ya samu wuri ya ja. Sai manzon Allah da Sayyidina Abubakar sai suka ja jiki, suka shiga inuwan wata magariya a wurin, sai suka zauna. Malam Bahira daga can sama bene sai ya hango su a ƙarƙashin inuwan magariya, ya ce to alhamdulillah, abinda muke nema ya samu. Ya ce ashe inu, ya ce musu wannan inuwan magariya Annabi Isa ya gaya mana ba wanda zai sha inuwanta sai annabin ƙarshen zamani. Shine Malam Bahira da ya zo sai ya ta gaisawa da ayarin ɗaya bayan ɗaya. Da ya ƙare sai wajen manzon Allah yana gaisawa da shi, da kalli Annabi sai ce ko za ka mun izini ka ɗaga hamatanka in gani? Manzon Allah sai ɗaga hamatan, sai ga hatimin annabta. Kawai sai Malam Bahira sai ya rungume shi, sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi shiru, ya ce kai co, ya ce ina ma Allah zai ja rayuwata lokacin da za a kore ka a Makka, a gaida za a yi bala'i da ni. Manzon Allah ya ce za ta kai a kore ni a Makka? Ya ce ƙwarai, babu wanda zai zo da abin da ka zo da shi, wallahi sai an yi hasadansa. Malam Bahira a nan ya yi maganganu masu kyau tsakaninsa da ma'aiki. Bayan sun ƙare sai ya koma wajen Abu Ɗalib, ya ce ma Abu Ɗalib, wannan yaron cikin ayarinka yake? Ya ce cike yake. To zan baka shawara, kar ka tafi da shi ƙasar Sham. Ya ce saboda me? Ya ce in ka zai da shi Yahudawa za su gane shi kuma kashe shi za su. Ya za a yi su gane shi? Yana ya ce ni ma na gane shi balle su, sun fi ni ilimi. Ya ce kar ka tafi da shi. Daga nan fa tafiya ta ƙare. Abu Ɗalib kawai sai ya ce a dawo gida. Sai ce a dawo gida. Dole haka aka yanko tafiya aka dawo gida, ba a samu tafiya wannan tafiyan Sham ɗin ba. To a nan in ka kalli waɗannan abubuwan sun faru ba adadi. Kisan su Malam Bahira ɗin, su Warqatu bin Naufal, su wasu ga sunan kisan su ne masu ban mamaki.
Waɗannan su Warqatu bin Naufal, su Malam Bahira, suna cikin wanda suka yi imani da Annabi tun kafin a aiko Annabi. Tun kafin a aiko Annabi, amma sun yi imani da shi. Shi Warqatu bin Naufal shi ma Kirista ne, amma abin mamaki, shi ya ɗaura, shi kawun Nana Khadija ne, shi ya ɗaura auren Manzon Allah da Nana Khadija. Bayan ya ɗaura auren kawai shikenan, sai Nana Khadija ta dunkulo kuɗi, ta ce a kai ma kawu. Aka kai ma Warqatu bin Naufal cewa kawu, ga ɗan wani abu a sayi gishiri. Sai ce, "A'a, ban buƙata." "Baka buƙata, kawu?" Ya ce, "Ban buƙata." Da ranar Juma'a ta yi, sai su fara ganin kamar to ko yau ce Juma'an ƙarshe, dan Annabi ya ce mana ran Juma'a za a yi alkiyama. To wataƙila daga yau dai shikenan kuma lokaci yayi, daga yau kuma lokaci yayi. Shine Manzo Allah yake ce babu wata halitta face ran Juma'a tana ji ga jikinta kamar yau ne za a busa ƙaho. Annabi ya ce banda mutum da aljani, su kaɗai ne suke shagalin su ranar Juma'a. Ka yi wanka, ka ɗauko darduma, a ƙare masalla, ka zo dan tukuban mai nama, ka tsaya nan ana shan suwan wata, ana abubuwa. Ga kuma halittun Allah can suna ta jin tsoron to kowa da sun ji wata iska ta su ce to ko wannan ko ita ce rihul aqim. Amma kai da adam kana can kana ta shagalinka. Allahu akbar, dan adam kenan. To haka aka yi dattijan mu a nan kasan, duk wasun su kun sani da in an ce irin Juma'a tun da safe za ka isko dattijai daga wuraren Abarma, Rawiya, Wanke, ina ana ta shigowa masallacin Juma'a. Him. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun kwana aya ta 30 ta 47. A yau insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu. Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allahu akbar.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
هذا ذكر.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Wa'azi ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Allah ka samu cikin almuttaqin. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Almuttaqina ka annama su ila sa'ilu, kaman mai tambaya yake tambaya, manil muttaqin, su ai masu tsoron Allah? Sai Allah ya ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke jin tsoron Allah a halin ɓoye, anin nasu, daga mutane, fil khala'i anhu, lokacin da ba su ma tare da mutanen, a ɓoye da bayyane. Wahum min as-sa'ati mushfiqun, kuma suna tsananin tsoro daga abin da zai je ya dawo a filin alkiyama. Wa hadha alquran, wannan Qur'ani, zikirun mubarakun, ambato ne mai albarka, anzalnahu, wanda muka saukar da shi. Afa antum lahu munkirun, Ko kuna musu a cikin wannan alqur'anin? Kaga istifhami ne littawbih, wato istifhami ana neman fahimta ne kuma da zargi ciki. Shin kuna inkarin wannan qur'anin ba zikiri ba ne? A zikiri ne. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Na'am. To waɗannan ayoyi kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo su tsarin su. A jiya mun ji faɗin Allah: wa nada'ul mawazin al-qisda li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wannan aya ta nuna mana irin waton adalci na Ubangiji. Abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara to ba zai rage ba. Ko wato wannan hukuncin Allah ba irin na dan adam ba ne. Kai dan adam, in mutum ya faranta maka zaka iya ƙara masa, wanda kuma yake munana maka kana iya rage masa, saboda baka jin daɗin abin da yake gudana tsakanin ku da shi. To Allah ba haka yake ba. Allah in kai daidai zai baka gwargwadon yadda kai. Haka in kai laifi ba zai ƙara maka ba dan a ce ana jin haushinka a munana maka. Shine faɗa Allah: faman ya amal mithqala dharratin.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wanda ya aiki kwatankwacin ƙwayan komayya, ƙwayan zarra da ake faɗa, mutane suna ta tattaunawa kan ƙwayan zarra, wai me zarra? Suka ce wata ƴar ƙwaranya ce, ƴar ƙarama, bata kai kiyashi ba. Saboda ƙanƙancinta tana iya shiga cikin giran idonka ta yi ƙwai, ta yi ƙyanƙyasa, ta kwashi 'ya'yanta, ta ƙara gaba, baka san ta zauna ba. To da za ka yi aiki ko kwatankwacin ɗan wannan ƙwayan komayya, Allah ya ce wallahi sai na tabbatar maka da shi. Inna alkhairi ne yara, shine fa man amal mithqala dharratin khairan yara, ay yara jaza'u amalihi, dai ga sakayyan aikinsa. Haka nan in na sharri ne ma kai, shi ma zaka ga sakayyan wannan sharrin. Kaga ashe a nan dan adam sai yayi tanadi. In za ka yi alkhairi ka yi da yawa. Dan me? Dan in kai da yawa ba za a tauye maka ba. Don haka jama'a, sai mu tashi tsaye mu yi alkhairi da yawa, mu ƙare rayuwar mu cikin alkhairi. Ina za ka? Alkhairi. Ina ka fito? Alkhairi. Ran da duk aka ɗauke ka, ma'ana ka mutu, to a ranan sai ka je ka haɗu da wannan alkhairan da ka shuka a rayuwanka. Abin da ka shuka dama shi za ka girba. Don haka sai ka shirya. In alherin kake so ka shuka, sai ka shuka. An yi wanda suka fi ka shuka alheri kuma suna can suna girban alherinsu. In kuma sharrin za ka yi, shi ma ka yi. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirce. Kwarai da gaske, shine a fik fawara almauti darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhannau. Akwai gida biyu a gabanka, akwai gidan aljanna ko gidan wuta. Waɗannan gidajen duk suna jira, kuma duk wanda kake ganin yayi daidai da kai, to Allah zai zaunar da kai ciki. Don haka mu dage dan fatan mu samu aljanna. Allah ka ba mu. Rayuwarmu na duniya gaba ɗaya kan sikeli take. In ɓoye ka shiga kai wani aiki, Allah na kallon ka. In a fili kai aiki, Allah na kallon ka. Don haka zaman ka lafiya kawai ka aikata alkhairi don ka kuɓuta. Ka kuɓuta ba wai daga zargin mutane ba, ka kuɓuta daga azaban Allah ma gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon dagewa. Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Mun ba Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Haruna al-furqan, shine littafin at-taura. Ana kira alqur'ani ma da al-furqan. Kalmar al-furqan ana nufin al-fariqatu bainal haqqi wal batil wal halali wal haram. Kaga waɗancan littattafai suna yi, wannan ma shi ma yana yi, tunda shi alqur'ani musaddiqan ne lima ma'aku. Yadda aka gaya ma Yahudawa, shi qur'ani gaskata abin da yake gaban ku yake, ba wai ƙaryata littafin da ya zo gaban ku yake ba. Su ma ma'abuta a taura sun san haka, amma kuma saboda ido in ya makance to ganin ido ba zai fa'ida, zuciya in ta makance to ganin ido ba zai fa'ida ba. Su ma'abuta a taura sai zama sun ɗauko ta gaba sun sawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Me yasa suka sawa annabi wannan gaban? Dan shi ba Yahude ba ne, dan uwansu. Sai Allah yake ce mana to ai shi Annabi Musa da kuka riƙe da Annabi Isa, su ma ba Yahudawan ba ne. Ma kana Ibrahima yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allahu Akbar. Allah ta'ala yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim shugaba ne na musulmi. Allah ya ce kuma shi ba mushriki ba ne. Ma'ana shi bai wani addini wanda ba musulunci ba. Dukkan annabawan Allah gaba ɗaya addini guda suke, shine musulunci. Amma me yasa ma'abuta Attaura kuka ɗauko ƙeyan duniya kuka ɗora wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar, su ne suka iya yin imani, suka miƙa wuya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu Laisi Samarkandi rahmatullahi alaihi ya kawo mana wata kissa a cikin littafinsa Tambihul Ghafili. A shafin ƙarshe sai faɗa mana wata kissa. A shafinsa na ƙarshe yake cewa wani Bayahudi ya ɗauko littafin Attaura yana karantawa. A cikin Attaura akwai sunayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bila adadin, akwai sunayen sahabban Annabi. A kullum in muna tafsiri, malam yana ce mana sunayen sahabban Annabi yadda ya zo cikin Attaura da Injila bai zo cikin Alkur'ani haka ba. Kamar da Allah ke cewa zalika masaluhum fi Taurat wa masaluhum fil Injil. Kaga duk siffofin duk sun zo cikin waɗannan littattafan. To wannan Bayahudin yana karatu littafin Attaura, sai ya ga na'atu Muhammadin. Da ya ga na'atu Muhammadin cikin wannan littafin, sai ya kama wajen ya kece. Sai da ya ga sunayen Annabi waje huɗu, sai ya ɗebe shi ya ciccire, saboda su an munana musu Annabin. Da ya cire su, sai ya ƙone wurin. Da ya sake ɗauko Attaurawa shigari ya karanta, sai ya ga wuri takwas. Inda fa ya karanta jiyan kuma ya sake ganin wuri takwas, wurin sun ƙara maimaituwa. Ya sake sa reza ya ciccire su, ya je ya ƙone wurin. Washe gari ya sake ɗauka, sai ya ga suna sun koma wuri 12. To a nan sai ya ƙi cirewa, sai ya tsaya ya yi tunani, ya tsawaita tunani. Shi Bayahudan ya ce kaga in na ci gaba da cire sunayen Annabi cikin Attaura, ya ce to za a wayi gari fa Attauran duk ta koma sunayensa ne. Ya ce don haka ba zan tsaya daga bakin nan. Bayahude sai ya haƙura. Da Bayahude ya haƙura, sai ya tashi ya je wajen na gaba da shi wajen sani. Dama Allah ya gaya mana fas'alu ahlaz zikir in kuntum la ta'lam. Kawai sai ya je wajen ahlaz zikir daga cikin ma'abutan ilimi nasu, ya je ke tambayan su, kun ji, kun ji, na karanta Attaura na ga Annabi Muhammadu. To Allah ina son ku gaya mu wai waye ne ka Annabi Muhammadu ne? A madadin su yi mai bayani na gaskiya, sai suka yi ta muna na manzon Allah, suka yi ta ɓata shi, suka yi ta kushe shi. Ya ce suna kammalawa sai na ji son Annabi ya ƙaru a rayuwata, kuma sai na ga zama fa bai gano ni ba. Yanzu kam dole ne in nemi inda yake don in samu haɗuwa da shi. Wannan Bayahude kawai sai ya haura ƙuminsa, sai ya kamo hanya, ya yi ta yankan sahara, ya kwanya tashi, ya kwanya tashi, ya kwanya tashi, har ya shigo Madina. Yana zuwa wajen garin Madina, farkon mutumin da ya haɗu da shi a wajen garin Madina, sai haɗu da Salmanul Farisi. Yana ganin Salmanul Farisi, da ya kalle shi sai ya ce da shi, a anta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ma Salmanul Farisi, ko kai ne Annabi Muhammadu? Sai ya ce masa la, ba ni bane. Ya ce Salmanul Farisi ya ce lokacin mun yi jana'izan Annabi kwanansa 3 a kabari. Ya ce in na ce masa Annabi na Madina, ya je bai same shi ba, ya ce na mai ƙarya. Ya ce kuma na fahimci wannan mutum baƙo ne, in na ce mai Annabi ya rasu to zai juya, ba zai isa Madina ba. Ya ce na yi shirin in yi tafiya, sai na ga to tafiya bai gano ne, barin koma. Sai na ce masa wajen Annabin ka zo? Ya ce i, wajensa na zo. Ya ce to mu je in kai ka. Salmanul Farisi ya dawo, ba inda ya tsaya da shi sai masallacin Ma'aiki. Yana zuwa ya isko sahabbai suna zazzaune cikin masallaci ana makokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba Yahude na shigowa sai ya sallama a masallaci, sai ya ce, "Aina Muhammadun Rasulullah?" Sallallahu. Ya ɗaga muryarsa ya faɗi wannan kalma. Kawai sai ji masallaci an sake ciri da sabon kuka. Sahabbai aka motsa musu wani ciwo da yake so ya kwanta. Suka kalli wannan Bayahude suka ce, "La'allaka garibun, ala tadari anna Muhammadun qad mata mundu salasata ayyam?" Kai, amma kai bako ne ko? Yace, "Ni bako ne." Baka san annabi yau kwanansa 3 yana kabari ba? Yace, "Wallahi ban sani ba." Shi ma sai ya fashe da kuka. Sai ya ce, "Ina ma da uwata bata haife ni ba, ina ma da ban karanta Attaura na ga siffofin shi ba, ina ma da ban zo garin Madina ba," in ji wannan Bayahudin. Sai ya ce, "Aina Aliyu bin Abi Ɗalibin? To ina Aliyu dan Abi Ɗalibin?" Sai Sayyidina Ali ya miƙe ya ce, "Kai ma na ga sunanka cikin Attaura." Ya ce, "Ya Aliyu, sibli Muhammadan, da Allah siffanta mun Annabi Muhammadu. Waye Annabi Muhammadu?" Sayyidina Ali sai ya fara siffantawa yadda mai Ashafa ya kawo. Ya ce, "Annabi mai kaza ne, mai kaza ne." Bai hude na, "I haka ne, i haka ne, haka ne." A Sayyidina Ali bayan ya kammala siffanta masa annabi, sai ce masa Sayyidina Ali, "Wannan siffa da ka faɗi haka na karanta. Don haka ina son ku taimake ni da rigan da annabi yake sawa in sunsuna in ji kamshinsa." Sayyidina Ali ya ce, "Ina Bilal?" Bilal ya miƙe ya ce, "Tafi ka ɗauko rigan annabi." Bilal ya shiga ya ɗauko rigan annabi. Kafin ya shigo masallaci, Ba Yahuda ya ce, "Wallahi na ji kamshin Annabi Muhammadu sallallahu." Sai ya yi daidai da faɗin masu faɗi, walamma fasalatil iru.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Barakallahu fi. Wato yadda abin ya faru kan Annabi Yaqubu alaihi salam, sai ya faru akan wannan Bayahudi. Ana ɗauko riga sai ya ce, "Wallahi na ji kamshin Annabi Muhammadu." Kamar lokacin da Annabi Yaquba da za a kawo masa rigan ɗansa Annabi Yusuf, walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusufa. Yace, "Wallahi na ji kamshin Yusufa." Rigansa ne fa ya ce, "Amma wallahi na ji kamshin Yusufa, laula an tufannidu." To wannan Bayahude da ya ji kamshin riga, da aka kawo mai riga annabi, sai ya rungume rigan, sai ya sumbunci rigan, sai ya fashe da kuka. Sai umarci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu, "Ina son a taimaka a kai ni kabarinsa in yi ziyara." Sai dina Ali ya ce, "Bismillah." Aka ika cikin gida suka jayi, sai dina Ali ya jagorance shi ya kai shi har bakin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Bayahude ya yi ziyaran kabarin manzon Allah. Bayan ya yi ziyara ya ce, "Ya Allah, ka zama shaida, idan so na da annabinka ka yadda da shi, kuma ka yadda da imanin da na yi da wannan annabin, Allah, in ka yadda da imanin da na yi da shi, to Allah kar ka bari in tashi anan, ka karɓi rayuwata. In ko baka yadda da imani na ba, to Allah ka bari in koma gida." Mutumin nan ya gama ziyara ya ɗaga shi kenan, fa harra mayitan, sai ya faɗi a wajen ya mutu. Sayyidina Ali ya ɗauke shi ya mai wanka, aka sa mai likafani, aka mai sallar jana'iza, kabarinsa yana baki a Allah ka haɗa mu da shi aljanna. To kaga anan suna son su ɓoye siffofin manzon Allah, kuma sai Allah ya ce ya arifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammadu kamar yadda suka san 'ya'yansu na cikinsu. Karkashin wannan Abdullahi bin Salam ya ce, "Wallahi mun fi saninsa fiye da 'ya'yanmu na cikinmu." Ka kenan sun san shi. Ya za mu yi mu gano sun san shi? Sai mu kalli kissan Malam Bahira. Malam Bahira wani malami ne da yake da gida a hanyar Sham, ƙasar Sham, in an baro Makka kenan. Gidansa yana bakin hanya, kuma yana da bene, hawan ginin ƙasa ne. Yana can saman benen nan da gilas ɗinsa yana nazarin Littafin Attaura da Injila. Sai ga ayari daga Makka, 'yan kasuwa za su tafi fatauci ƙasar Sham. A cikin ayarin, shugaban ayarin shine Abu Talib. Kuma cikin ayarin akwai Annabi Muhammadu sallallahu, akwai Sayyidina Abubakar a ciki. Ana wannan tafiya, sai suna zuwa daidai wajen gidan Malam Bahira, sai suka yadda ayarinsu a gaba kaɗan. Kowa sai ya samu wuri ya ja. Sai manzon Allah da Sayyidina Abubakar sai suka ja jiki, suka shiga inuwan wata magariya a wurin, sai suka zauna. Malam Bahira daga can sama bene sai ya hango su a ƙarƙashin inuwan magariya, ya ce, "To alhamdulillah, abinda muke nema ya samu." Ya ce ashe inu, ya ce musu, wannan inuwan magariya, Annabi Isa ya gaya mana ba wanda zai sha inuwanta sai annabin ƙarshen zamani. Shine Malam Bahira da ya zo sai ya ta gaisawa da ayarin ɗaya bayan ɗaya. Da ya ƙare, sai wajen manzon Allah yana gaisawa da shi, da kalli Annabi sai ce, "Ko za ka mun izini ka ɗaga hamatanka in gani?" Manzon Allah sai ɗaga hamatan, sai ga hatimin annabta. Kawai sai Malam Bahira sai ya rungume shi, sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi shiru. Ya ce, "Kai co." Ya ce, "Ina ma Allah zai ja rayuwata lokacin da za a kore ka a Makka, a gaida za a yi bala'i da ni." Manzon Allah ya ce, "Za ta kai a kore ni a Makka?" Ya ce, "Ƙwarai, babu wanda zai zo da abin da ka zo da shi, wallahi sai an yi hasadansa." Malam Bahira a nan ya yi maganganu masu kyau tsakaninsa da ma'aiki. Bayan sun ƙare, sai ya koma wajen Abu Talib, ya ce ma Abu Talib, "Wannan yaron cikin ayarinka yake?" Ya ce, "Cike yake." "To zan baka shawara, kar ka tafi da shi ƙasar Sham." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "In ka zai da shi, Yahudawa za su gane shi kuma kashe shi za su." Ya za a yi su gane shi yana? Ya ce, "Ni ma na gane shi, balle su, sun fi ni ilimi." Ya ce, "Kar ka tafi da shi." Daga nan fa tafiya ta ƙare. Abu Talib kawai sai ya ce a dawo gida. Sai ce a dawo gida. Dole haka aka yanko tafiya aka dawo gida. Ba a samu tafiya wannan tafiyan Sham ɗin ba. To a nan in ka kalli waɗannan abubuwan sun faru ba adadi. Kisan su Malam Bahira ɗin, su Warqatu bin Naufal, su wasu ga sunan kisan su ne masu ban mamaki. Waɗannan su Warqatu bin Naufal, su Malam Bahira suna cikin wanda suka yi imani da Annabi tun kafin a aiko Annabi. Tun kafin a aiko Annabi, amma sun yi imani da shi. Shi Warqatu bin Naufal shi ma Kirista ne, amma abin mamaki, shi ya ɗaura, shi kawun Nana Khadija ne, shi ya ɗaura auren manzon Allah da Nana Khadija. Bayan ya ɗaura auren kawai shikenan, sai Nana Khadija ta dunkulo kuɗi, ta ce a kai ma kawu. Aka kai ma Warqatu bin Naufal cewa kawu, ga ɗan wani abu a sayi gishiri. Sai ce, "A'a, ban buƙata." "Baka buƙata kawu?" Ya ce, "Ban buƙata. Abin da nake so ceto." Lokacin to annabin ko aiko shi ba a yi ba, shekara 25, sai da ya shekara 40 aka aiko shi. Sai Warqatu ya ce mata, "Ceto na kasu." Ta ce, "Me ceto?" Ya ce, "Ke mun alkawari in Allah ya kai ku lokacin da kika san ceto za." Ta ce, "Wallahi na maka alkawari, kana ciki." Na kai ta je ta gaya ma Annabi, ta Annabi ya murmushi, ya ce yana ciki. Kuma a daren Isra'i da Mi'raji, Annabi da ya ce mana ya ga Warqatu cikin aljanna, Warqatu ibn Nawfal. Kuma Allah ya ja rayuwarsa sai da shekara 140, sai da ya makance. Bayan aiko Annabi da sati ɗaya Allah ya karɓe shi. Shi ya ɗaura auren Annabi da Nana Khadija. Ku diba ku gafa irin bin diddiki da waɗannan mutane suke. Ya karanci a tauran da kyau, kuma yana zaune a Makka yana fassara su daga Ibraniyanci zuwa Larabci. Da ya ɗaura auren Annabi da Nana Khadija, an ba shi kuɗin irin kuɗin malamai da ake, ya ce a'a. Ya ce, "Ni kawai abin da nake so abu guda, ceto ne ka so." Allah ka samu cikin ceton Annabi. Allah ka samu cikin ceton Annabi. To shine Allah yake cewa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikra lil muttaqin. Wannan littafi haske ne kuma wa'azi ne, amma ga masu tsoron Allah. In ka ji an ce abu zai zama wa'azi, ito yana zamowa wa'azi ne ga wani. Ma'ana inda wani ya je ya rawa aka bashi kuɗi, wani in ya rawa wajen kashi zai sha. Abinda zai iya zamowa wa'azi a kaina, ka in an gaya maka dariya ma za ka kyalkyace da shi. Saboda me? Saboda ɗabi'an ba ɗaya ba ce. In mun kalli ƙissoshin magabatanmu gaba ɗaya, Da mu ga haka yake faruwa. Wanda kalmomin da suka ji suka ɗauka suka ya zama musu wa'azi, sai ka ga bai taka kara ya karya ba, bai taka kara ya karya ba. Ka kalli kisar Rabi'atul Adawiyya, ɗaya ne daga cikin manyan mata, ɗaliban Imamu Maliku ne. Rabi'atul Adawiyya ta karanta da su Imamu Shafi'i. Rabi'atul Adawiyya, in ka kalli farkon tarihinta suka karuwa ce ma, amma a ƙarshe tana cikin wanda duniya take neman albarkanta, ana nuna ta da yatsa a cikin wannan al'umma. Wata ran ta yi sujjada tana gaida Allah, sai wani taubashin ta ya shigo, ta ce, "Allah, ka tona mu asiri ba, wani fa ka san shi da baki zai je ce ya isko ina ganawa da kai. Allah, in ka amshi ibadan nan, ka amshi rayuwata a ciki." Daga nan Allah ya karɓe ta, bata tashi ba, an tafi kenan. To haka za ka yi ta kan bi, za ka yi ta kallo. Ku lura ku ga irin adalcin Umar bin Abdul Aziz, amma ku kalli irin siyakin da ya fito da irin gwamnatotan da ya isko a rayuwarsa. Amma da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saita shi, ku ga irin abin da ya zo da shi. Wannan yana nuna maka al'amarin na Allah ne, ba na ɗan adam ba ne. Ita shari'a kawai Allah yana azata ne a inda ya so. Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka ka shirya mu. Allah ka ɗora mu akan tafarkin ka madaidaici. Don haka ba a daina shirya, ba a daina kalmomi. In za ka yi ma ɗanka magana, to ka yi mai kalma mai kyau. Komi ɓata maka rai da yi, wala kar ka yadda ka fusata ka ce ma ɗanka ɗan kaza, ɗan kaza. Jama'a, ku lura fa da wata kalma. Annabi Yaquba alaihi salam, tun lokacin da Annabi Yusuf ya ce masa, "Inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ya ce, "Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fa yakidu laka kaida." Ashe magana ku ta tafi, ta tabbata. Duk abin da ya faru, har suka lallabi uban, suke gaya masa, "Ya abana malaka la tamana ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Qala arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa yal'ab wa inna lahu lahafizun." Za mu tsare maka shi. Yace, ai to an samu haɗin kai a gida, me yafi wannan daɗi? Yace, amma ina jin tsoron ku tafi da shi daji, ku dawo ku ce kura ta canye shi. Sai haba baba, duk ƙarfin mu mu bar kura guda ta canye shi? Ai mun yi haka, ai mun yi abin kunya. Yace, ba matsala, to ku tafi. Suka tafi. Bayan sun tafi, ku ga son da Allah ya sa ma Annabi Yaquba na wannan ɗan nasa. Amma sai ga sun dawo, wa ja'u abahum isha'an yabku, qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakana Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu, amma wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Suna kuka suna gaya mai wannan. Yayi shiru. A ƙarshe mai ce da su? Sai ce, "Bal sawwala lakum anfusukum amra." Ya ce, ba dai sakaci ne kawai irin naku, amma fa sabrun jamil, ai fa sabari sabrun jamil. Ya ce, amma ni zan yi haƙuri mai kyau, babu komi, ba matsala. Bai iya furuta kowace irin kalma kansu. To amma da Allah, mu yanzu haka muke ga 'ya'yanmu? Karfa kuma ce ba fa motansa suka bata ba, ko sun karce fentin gida, ko sun fasa mai gilas. A'a, ɗa ne da yake kallo, kuma Allah ya gwada masa wannan ɗan shi ma annabi ne. Aka dawo aka ce kura ta canye shi, an halakar da shi. Amma sai ce fasabari fasabrun jamil, ai fasabari sabrun jamil, dan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Kuma ku ji fa, daga baya suka sake lallabansa, suka ɗauki ƙanin, shi ma aka tafi da shi. Shi ma a ƙarshe suka ce ya yi sata, kuma shi ma an kama shi. Sai ce, "Asallahu an ya ni bihim jami'a." Ya ce ta iya yiwa Allah ya dawo mun da ƙanin da wan gaba ɗaya. Jama'a, ku ji wannan abin mamakin fa. Ya rabu da ɗansa Yusuf tun yana yaro, sai bayan shekara 80 Allah ya haɗa su. An yi kuka an gaji, an yi jira an gaji, an yi tsammani an gaji. Ya duk abin da ya kamata ya yi, amma ina, me ya faru ne? Annabi Yaquba sai da ta kai ga da matsala ta yi matsala, sai ya gayyato mala'ikan mutuwa. Ya aika mala'ikan mutuwa yana son ganinsa. Mala'ikan mutuwa ya zo har gida. Annabi Yaquba yake tambayansa, wai kai malakul mauti, shin ka ɗauki ran ɗana Yusufa ne? Ya ce masa, ka gani na? Ya ce, wala hakkiya shi ni ke ɗaukar ranta. Ya ce, ban ɗauki ran ɗanka Yusufa ba, duk inda yake yana rayu, yana rayu. Ya ce, wala yana rayu. Ya ce, amma ɗanka Yusufa bai mutu ba. Ya ce, to alhamdulillah.
Shikenan, sai ka koma, na samu natsuwa. Su manya, duk yadda ka fusata su, Allah ya musu faɗin ƙirji, sai dai su haƙura. Ku lura ku ga mutanen Makka, ku ga bala'in da suka yi wa Annabi, ku ga walakancin da suka yi wa Annabi, ku ga ƙasƙancin da suka yi wa Annabi. Sai da suka yanke shawara amma kashe shi a huta. Aka tara kowace ƙabila, suka zo ƙofar gidan Annabi, kowa da takobi ya zare ta. A ƙarshe ma'aikin Allah ya fita, Allah subhanahu wata'ala ya masa mafita. Bayan ya yi hijira ya koma Madina, ya kafa daula a Madina, ƙarfi ya samu. Manzon Allah ya tunkaro Makka da soja sama da 12,000. Ya shigo Makka, duk wani ɗan iska shaidani sai da Annabi ya riƙe shi irin kamun kazan ku. Manzon Allah ya ce: "Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum?" Yanzu me kuke tsammani? Kai shiru. Ce ya Rasulullah, yanzu ka ai duk abin da kai mana mun cancanci haka, saboda mu mun san bala. Sai ya ce musu: "Izhabu wa antum mutlaqa, la tasriba alaikum al-yawma, yaghfiru Allahu lakum." Annabi ya ce: "Duk ku tafi, na yafi muku, kuma zan roƙa muku Allah ma ya yafi muku." Kaga a nan karantar da kai ake yi cewa ka zama mai faɗin ƙirji. Ba kowace matsala ne zaka fito bakin titi kai ta faɗi ba. Kuna ɗan rigima da matanka, ka fito, "Wannan mata Allah ya ebe mata albarka." Ce a'a, Allah ya ebe mata albarka. Eh, ko kuma ɗanka ya maka wani abu, kai ta tsine ma ɗan. Wallahi jama'a, wannan ba ɗabi'o'i ba ne na manyan mutane. Manyan mutane yana daga ɗabi'ansu haƙuri, haƙuri. In ka ji nan ƙasanmu manyan mutanen da aka yi da irin jarrabawan da aka yi musu, wallahi sai ka yi mamaki. A wannan ƙasan fata mu da yake wannan ƙasan tamu ta zama ma'awal guraba, matattara ne nan ƙasan dama. Tun da musulunci ya shigo, sai zama duk baƙin da suka zo ba a walakanta su, ba a walakantar da baƙi a nan ƙasan. Shi yasa kaga ta zama ma'awal guraba. Manyan malaman da duniya take nuna su da yatsa, sai a ce ai sun yadda zango a nan, irin su Shak Abdullahi Sika, irin su Malam Zahara Almukanna bi Wali Mai Kargo. Ɗaya ne daga cikin malamai, duk wani malamin hadisi a Afirka gaba ɗaya tun da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu, ba a samu wani malamin da yake ɗauke da ilimin hadisi kamar Shehu Zahara ba. Shehu Ɗan Fodo ya ce mana duk isnadin malaman Hausa gaba ɗaya yana komawa kan Shehu Zahara ne. Duka isnadin su inda anan ne. Shi ya zo da Buharin da Musulun ɗin da Turmuzi da Nasa'i da Ibnu Majah. Shi kuma can wajen malaman ya karance su. Kuma ya zo nan a garin Kano ya kafa makarantar hadisin da har yau ba a maimaita irin wannan makarantar ba. Kaga an yi su duk sun wuce. Wannan fa sun zo kafin haihuwan su Dan Fodo da sama da shekara 600. An yi su anan sun tafi. To shine an yi su Shak Abdullahi Fika, an yi su Malam Ibrahim Fairamma Algazargami, shi kuma can Maiduguri yake, Gazargamu can Maiduguri take. Malami ne da Allah maɗaukin sarki ya masa baiwa. Shine ya sharhin Nazamul Kubra. Nazamul Kubra littafi ne ba jama'a. Wannan Nazamul Kubra littafi ne da aka yi shi akan tauhidi, ilmu tauhid. Aka ɗauki littafin aka kai Jami'atul Azhar, ana son a fassara gaba ɗaya. Farfesoshi na Azhar wallahi sun gagara fassara shi. Amma abin mamaki, aka hau keke aka tafi da littafin nan Gazargamu wajen Malam Ibrahim Fairamma. Ya kunna fitila, daga bayan sallan isha'i zuwa sallan asubahi ya sharhi littafin gaba ɗaya. Daga bayan isha'i fa zuwa a kira asubahi har ya kammala sharhin littafin. Yanzu yana nan. A ciki ake karatun ilimin tauhidi, ilimin mantiq wanda ake ce ilmul kalam. Kasan nan duk cikin zaure ake karantar da mu wannan fannin, ilmul mantiq, ilmul kalam, wanda ake ce da shi zal mushagaba aktsaruhu yakunu lil muda'aba shabihatun bil haqqi sin bi sabsada. Haka aka yi ta manyan ziyara nan kasan mu, manyan malamai mabambanta sun yi ta zuwa. Allah ya ba mu albarkansu. Don haka kasan sai ya zama Allah ya mata albarka. Duk yadda lalacewa ya zo da talalabiya, sai kuma kaga Allah ya dawo da mu kan siti. Albarkan waɗannan magabatan ne. Muna roƙo Allah ya ci gaba da ba mu albarkansu. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke jin tsoron Allah a halin ɓoye da kuma halin bayani. Wa hum min as-sa'ati mushfiqun, kuma kullum tsoron su na alkiyama, musamman in ranar Juma'a ta yi. Da ranar Juma'a ta yi, sai su fara ganin kamar to ko yau ce Juma'an ƙarshe, dan Annabi ya ce mana ran Juma'a za a yi alkiyama. To watakila daga yau dai shikenan, kuma lokaci yayi, daga yau kuma lokaci yayi.
Shine manzo Allah yake ce babu wata halitta face ran Juma'a tana ji ga jikinta kamar yau ne za a busa ƙaho. Annabi ya ce banda mutum da aljani, su kaɗai ne suke shagalin su ranar Juma'a. Ka yi wanka, ka ɗauko darduma, a ƙare masalla, ka zo dan tukuban mai nama, ka tsaya nan ana shan suwan wata, ana abubuwa. Ga kuma halittun Allah can suna ta jin tsoron, to kowa da sun ji wata iska ta su ce to ko wannan ko ita ce rihul aqim. Amma kai da adam kana can kana ta shagalinka. Allahu akbar, dan adam kenan. To haka aka yi dattijan mu a nan kasan, duk wasun su kun sani da in an ce irin Juma'a tun da safe zaka isko dattijai daga wuraren Abarma, Rawiya, Wanke, ina ana ta shigowa masallacin Juma'a. Ga ya shirya shi. Wa kunna bihi alimin, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce wa kunna, mun kasance alimina, mun sanar da shi bihi da wannan al'amarin nasa, ai bi annahu ahlul lidhalika, cewa shi dama annabi ne. Akwai malaman da suka yi rubutu na littattafai cewa wai su annabawa dama azal sun san su annabawa ne, koko sai bayan shekarun 40 in sun yi Allah maɗaukin sarki yake aiko su annaba? A'a, wannan akasari dama su annabawa sun san annabawa ne, tunda zaɓi ne na azal. Allah ya riga ya yi zaɓin su tun azal, kamar yadda Allah yake cewa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Barakallahu fik. Wannan ayan ta nuna mana su annabawa ba sai sun girma suke zama annabawa ba. Allah ya zaɓe su tun a alamu zarri. Dan Allah ya ga mana wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin. Ka tuna lokacin da Allah ya riki alkawari daga su annabawan. Allah ya tara su gaba ɗaya kaman za a rantsar da shugabanni da Alƙur'ani. Haka Allah ya tara annabawa gaba ɗaya, yake ce musu idan na aiko ku annabawanku, kuna lokacin ku sai Annabi Muhammadu ya bayyana a zamanin ku. Suka ce ya Ubangiji, za mu bar kujerun mu dawo mu dafa masa, za mu ci gaba da taimaka masa sai ya kai ga gaci. Allah ya ce kun aminta da haka? Suka ce mu aminta. Allah ya ce to ku tafi, ni na zama shaida, wanda duk ya fita daga wannan to zan kaskanta shi. Shine alkawarin da Ubangiji ya riƙa ga annabawa. To kaga nan fa waɗannan fa da annabawa Allah yake, to kai ina ga kai? Allah ya aiko maka annabin kuma ya isar maka da saƙon, amma a ce annabi ya yi ka ce a'a, ai akwai tawili, bi tawili nassin, bi tad'ifi nassin aw bi tawili zahiri. Ko ka ce nassin bai da inganci, ko ka kawo wani tawili kai, ko ka ce kaza, ko ka ce kaza. Ko ba ku ga da idan limamin anguwa ya hau minbari ya faɗi hadisi, ko mi ruɓewan hadisin, sai kaga gaba ɗaya al'umma sam'an waɗata, malam ne ya faɗa. Lokacin suka zauna lafiya, suka gama lafiya. Amma a yau sai ka karanta hadisai 1000, sai a ce ai to ai rabin su duk ba su inganta ba, rabin su duk ai mai cikin duk da ifai ne. Ashe kai ne da ifin, kai ne da ifin. Hadisai suna na yadda suke, an gane? To irin waɗannan abubuwan su suke faruwa yanzu saboda imanin yayi rauni. Kuɗi ba ku ga ba da daɗewa ba, ni na san lokacin da akwai wani mutum da ke zuwa gidanmu ana cewa Malam Baba. Malam Baba wani mutumin Zungur ne, Allah ya ji kansu da rahama. Malam Baba in ya zo gidanmu da infiraji yake wa'azi, infiraji nan yayi a masallacin malam namu, in dare yayi kuma yayi a ƙofar gida. Dattijai zo a cika, maza da mata, wallahi babu ko warka guda a hannunsa. Infirajin nan yaka ja sai su bakan damiya, amma a haka za ga an tashi ana kuka, wallahi sai a tashi ana ta kuka. To amma mu yanzu ku diba ku ga tawalat wasaya salihin fa kulluhum shifa'un, sai dai walakin nan nufusu ta abbati. An yi wa'azi da Qur'ani, an yi da hadisi, an yi da littattafan magabata, an yi da abubuwa masu faruwa a makwabta, a gidaje, a garuruwa. Ce amma walakin nan nufusu ta, rayukan duk sun ƙi karɓa. Har yanzu kyan muke. Ana gama wa'azi an yi kaza, kawai sai ka ji mutum yana magana zai je ya shirka ya samu kuɗi. Wa iyazu billah.
Kaga rai bai karɓa ba. In kan da ka karɓi wa'azin da aka yi maka, to da ba za ka yi ka juya ma wannan abin dan abin duniya ba, saboda ko da ka samu abin duniya, to kwana nawa za ka yi? Ba ma tamkusu duniya wala anta tamkusu. Ita duniyan dai ba za ta zauna ba, balle kai mai biɗanta ka zauna. Don haka kaga ashe dole ka yi wa kanka qiyamul layl. Allah ka samu gama lafiya. Allah ya ce idh qala li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa da kuma mutanensa, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Waɗannan gumakan menene? Waɗannan gumaka da kuka manne musu, kun lizimce su, kuna ta kan bauta musu, ala ibadatiha muqimun, kun yi tsaye akan bauta musu. Qalu, sai suka ce wajen qalu wajanna.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Barakallahu. To a yanzu dama sunan suran da muka shigo Suratul Anbiya. To a yanzu mun fara shiga cikin kissoshi da kuma irin gwagwarmayan da su annabawa suka yi. Yanzu Annabi Ibrahim, gashi Allah ya gaya mana, walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimi. Mun ba shi shiryansa tun farko. To duk da ba mu yi kissan tun farkon ba, ai ya kamata mu faɗi tun farkon ya farkon ya kasance. Farkon ya kasance kafin a haifi Annabi Ibrahim ɗin, akwai shi sarki Namarudu, wanda ya yi mulki shekara 600, ya mallaki mutanensa fiye da kima. Yana kwance sai ya yi mafarki. Shi ma ya yi mafarkin an yanke mai kai, an sa mai kan zinari. Yake tambayin me wannan? Aka ce ai wani yaro ne zai zo cikin garinka, shine zai sanadiyan gushewar mulkinka, zai lalata mulkinka, ya tabbatar da mulkin gaskiya. Sai ce to mataki za mu ɗauka. To shine ya sa na a yi ta yanka jarirai, duk aka haihu sai a yanka. Ko da ka ji Fir'auna ya yanka, uban Fir'auna shi ya fara yanka. Shi ma Fir'auna koyi yayi da na gabansa. To wannan shine ya fara yanka jarirai. Inna Annabi Ibrahim da ta haife shi, sai aka umarce ta ta kai shi nan bakin gulbi ta ajiye shi. Sai ta kai shi can ta ajiye shi. A nan sai mala'ika Jibril yana zuwa yana shayar da shi madara daga aljanna. Nan take kuma sai ga Annabi Ibrahim ya girma. Shine Ubangiji yake cewa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Ko da zai shigo cikin gari ya fara mu'amala da jama'a, to hankali ya cika, ba a bukatan kowane irin lamari, kawai shikenan. To shine nan sai Ubangiji ya aiko shi, idh qala li abihi, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa wa qaumihi da mutanen, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akif. Suna bauta ma gunki ne. Wani gunki ne? Shine Namarudu. Kowa yayi hoton Namarudu a gidansa, yana yawo da shi, yana ta kawa da shi. Sai Annabi Ibrahim yake ce musu, ah, wannan wani irin abu ne? Sai suka ce masa ai qalu wajadna aba ana laha abidi. Ai wannan gunki da kaga muna bauta ma, ba mu muka fara ba, uwaye da kakanni, kabirin an kabirin, haka muka isko. Ai da Imrul Kai sai kita kunna unasan qabla gazawati qarmulin warisnal ghina wal majd akbara akbara. Yace ai abin gado muka yi kaka da kakanni. To shine suke gaya masa wajadna aba ana laha abidi faqata daina bihim, mu ma sai muka yi koyi da su. Qala lahum, sai Annabi Ibrahim ya ce musu laqad kuntum, to lalle kun kasance, antum wa aba'ukum, da ku da ubannin naku gaba ɗaya, fi balali mu kuna cikin bata mabayyaniya. Wannan abu da kuke bauta ma ba shiriya ba ne, bata ne. Kai, wannan ko al'amari yana nuna maka Annabi Ibrahim annabi ne. Da mutanen da ake magana da su da kalli su waye ne, amma ya fito gaba da gaba yana gaya musu gaskiya daga Allah. Ƙalu, sai suka ce da shi aji itana bil haqqi. Kaga wannan kalma ce ta izgili. Kaga wannan hamzu ɗin nan hamzi ne na istib, wato kamar suna son su nuna ma Annabi Ibrahim nau'i ne na walakanci. Ah, sai suke cewa Annabi Ibrahim qalu aji'tana bil haqqi, yanzu ka zo mana da gaskiya ne, fi qaulika hadha, cikin faɗanka wannan, am anta minal la'i, ko dai wai da wasa ne kake, wai ko busan da iska ne kawai kai kana son ka zole mu. Annabi Ibrahim ce to ai ba zoliya tsakaninmu da ku, babu maganan zoliya tsakanina da ku. To kaga a nan Annabi Ibrahim Halilullah ya fara fiskantar wannan lamarin tun yana yaro. Tun yana yaro. Suka ce shi babban mutum, idan mutum ya kasance babban mutum ne, to tun yana yaro ake iya ganin wasu alamomi tare da shi. Tun yana yaro. Shi ta a makarantunmu na allo kana iya fahimtar waɗanda za su fito zarata a cikin ƙasar nan. Tun daga makarantunmu na allo za ka iya fahimta wane yana da basira, wane yana da kaza, sai in wani kuma hukunci na Allah. To akasari sai ka isko mu an samu jarabawa. Mafi yawa mutanenmu masu gaskiya, masu jajircewa, masu riko da addini, sai kaga an yi musu ba su da yawancin rai. In kuma sun samu yawancin rai, sai su samu jarabawa. Wannan kuma ɗabi'a ce ta bayin Allah, ɗabi'a ce ta bayin Allah. Allah yakan haɗa bayin Allah da jarrabawa mabambanta. A ɗauko abu kaza a ɗora ma wannan, a ɗauko abu kaza a ɗora ma wannan, a ɗauko abu kaza a ɗora ma wannan. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, sai ke cewa ashaddun nasi bala'an, sai annabi ya ce al-anbiya'u summa al-amsalu fal amsalu. Wanda suka fi haɗuwa da bala'i cikin al'umma, annabi ya ce babu kama annabawa, babu kama annabawa. Sai annabi ya ce sa'an nan wanda suke kan mukamin annabtan da waɗanda suke kan mukamin annabtan. Su a Bani Isra'ila, kamar yadda Annabi Musa ya zo da ya jaddada annabta, to an turo su annabawa bayan Annabi Musa masu yawa, amma ba a ba su littafi ba, sai dai su yi aiki da attaura. In sun yi aiki da attaura, su ta jadidi kawai suke. Mu kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe da ya ga mana la nabiyya ba'adi, kuma Allah ya ga mana khatimin nabi'i, shine cikamakin tsarin khatimin nabi'i, shine cikamakin tsarin annabawa, wa imamil mursali, kuma shine shugaban manzani gaba ɗaya. To wannan abin dan haka tun annabi yana raye sai ya gaya mana al ulama'u warathatul anbiya. Sai ce li'annal anbiya lam yuwarrathu dinaran wala dirhaman, innama warathu ilma, faman akhadha bi hadhihim akhadha bi hadhin wafir. Malamai su ne magada annaba, ma'ana malamai su za su yi ta jaddada wannan addini. Imam Sayyidi rahimahullah ya rubuta mana littafi game da mujaddidun, waɗanda za su zinki jaddada wannan addini duk bayan shekara 100 sai Allah ya tayar da wani zakakuri wanda zai zo ya jaddada wannan addini. Shine Shehu Dan Fodiyo ta gama da hullah bi rahmati, sai yake cewa awwaluhum Umar bin Abdul Aziz wa akhiruhum imamuna Muntazir. Na farkon mujaddidai shine Umar dan Abdul Aziz, na ƙarshe kuma shine Imamu Mahdi, shine Imamu Mahdi. To iri irin waɗannan abubuwan duk za ka gani an ci alqurbu hijabu. Shi Shehu Dan Fodiyo lokacin da yake rayu, karka ga irin izgilin da har tambayansa ake, wai shehu akwai wali yanzu? Ya ce to ba a rasawa, sai dai abin kasan a ɓoye yake. Su a wajen su Dan Fodiyo ba waliyi bane. Sai in waliyi ne zai yi kaza, zai yi kaza, a yi ta zagi. Sai waɗanda suka zo daga baya su ne Allah zai nuna musu girma fiye da wanda suke tare da shi. To shine Larabawa suke cewa alqurbu hijabun. To haka su ma annabawan waɗanda suka rayu da su, sai ka ga ba kowa ake sa mai girmama su ba. Wasu ma sai bayan annabawan sun wuce sai su yi ta cizon yatsa. Shine Khalid bin Walid da ya je wani gari yana yaƙi lokacin ya musulunta, sai kwamandojin yaƙin da suka ga yaƙi kamar mala'ika suke cewa to za mu musulunta, amma matsalan ai ko musulunta ba mu ga annabi ba. Sai ya ce to ai kun fi mu, mu sai da muka gan shi ido da ido, ku ko ba ku gan shi ba, haka darajar ku a wajensa ya fi namu. Ka zo ta hikima ta da'awa. To shine nan Khalid bin Walid sai ya ba su kalmar la ilaha illallah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya raya mu akan wannan kalma, Allah ya karɓe mu akan wannan kalma. Ana ya kamata mu dakata, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Waɗannan bayin Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki albarkan waɗannan kwanaki 10 da suka rage da kuma karɓan addu'a da Ubangiji yake cikin waɗannan kwanaki, Allah ya biya da waɗannan buƙatu da aka aiko da su. Muna tawassuli da Alƙur'ani da sirrin da yake ciki. Waɗannan bayin Allah bisa ga waɗannan buƙatoci da suka rubuto, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya musu waɗannan buƙatu, kuma Allah ka yaye dukkan damuwa da ake ciki. A mai wasiwasi, ciwon wasiwasi ciwo ne mai muni, muna mata addu'a albarkan wannan wata Allah ya gusar da wannan wasiwasin. Masu neman gafara ga iyayensu da magabata, muna roƙo Allah ya gafarta musu. A masu neman shiryen 'ya'ya da haddace Alƙur'ani, Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwa da suke nema. Mata da suke neman haihuwa, Allah maɗaukin sarki ya ba su haihuwa. Mai neman haihuwa tana neman ko a bata addu'a ta zanki karanta rabbi la tazarni fardan Wa anta khairul warithin. Ana karanta ta kafa 90,000 kan neman haihuwa, Allah yakan ba da haihuwa. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. 90,000 za a je a samo ruwan rijiyar da ba ta karewa ko gulbin da bai karewa, sai a ɗebo ruwan ana tofawa a ciki, ana karantawa, ana sha. In Allah ya yarda, in aka yi wannan, sai Allah ya ba da haihuwa. Amin, amin. Muna roƙo Allah ya ba su haihuwa. To, da sauran bayin Allah daban-daban da suke neman bukatunsu, muna roƙo Allah ya biya. Kafin mu shiga cikin tambayoyi, muna jaddada ta'aziyyar mu ga babban malami da ya rasu a wannan gari yau, Malam Sani Jibirin Mai Hikima. Allah ya gafarta masa. A yau mun tashi da wannan babban rashi, ɗaya daga cikin manyan malamanmu masu gwagwarmaya waɗanda an ɗauki tsawon lokaci ana hidima ma wannan addini. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa malam da mahaifin shi, Malam Jibirin Mai Hikima, ya haɗa su da uwayenmu da malamanmu gaba ɗaya cikin aljanna firdausi. Zuriyar da malam ya bari, Allah ya sa mata albarka. Mu kuma Allah ya ba mu ikon bin bayansu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Na'am, masha Allah.
Sai tambayoyi.
Na'am. To, Malam Sani, Allahu akbar.
Barka da shan ruwa, ya ce shi ne ya yi mafarki.
Masha Allah, na'am.
An gaya mai zai mutu ƙarfe 12 na rana. 12 saura sai aka tada shi ya yi sahur. Yana neman bayani.
Na'am. Na'am. Ya kwanta baccin rana, aka nuna mai 12:30 na rana zai mutu. Kawai shi kenan sai aka tayar da shi ya yi sahur. Kaga abinda wannan mafarki yake nuna masa, aure zai yi bayan sallah. Shi, amin, amin. Shi irin wannan mafarkin yakan zo cewa za a bashi mata ne, ko kuma in yana cikin yanayi na neman sana'a, Allah zai bashi jari, ko kuma wata kyauta ce muhimmiya da za a zo mai da shi cikin wannan lokaci da ake. Don haka wannan sahur da ya yi, sai ya dage da addu'a, ba mutuwan ba ne, mutuwan tana nan tafi tukun. Muna roƙo Allah maɗauki sarki ya samu dace. To, masha Allah, to ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin, amin.